Yau zan yi wani abu da ban taɓa yi ba a TikTok. Kuma dalilin da yasa zan yi shine muhimmancin abun ga ni da kuma kai da kake kallo na. Akwai wani aiki da naga ana ta yi, ana ta fama, ana neman taimako a kan shi. Aikin gyaran hanya da ake yi na tsakanin hanyar Legas ɓangaren Bida zuwa abin da ya yi hanyar Jaba. In dai kai bakanike ne kuma kana harkan zuwa ɗauko mota daga Legas, ba za ka ce baka taɓa cin amfanin wannan hanyar ba. Mafi yawancin lokaci idan an ɗauko mota, mukan fi so mu biyo wancan hanyar saboda sauƙinta da kuma wasu sauƙin al'amura. To yanzu kuma ya kasance hanyar ta lalace, ta yi lalace wanda ina ganin ma a yanzu ma duk masu ɗauko mota mafi yawanci ma ba sa biyo hanyar, saboda ƙananan motoci ba za su iya biyo hanyar ba. An daɗe ana kira ga gwamnati su zo su yi gyaran hanyar nan, shiru kake ji kamar mushriki ya ci shirwa, in ji malam. A matsayinmu na kanikawa da kuma direbobi da suke bi hanyar, idan fa har za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da kanmu, za mu iya gyara hanyar nan ko da gwamnati bata sa mana hannu ba. Ina kira ga mabiyana da kuma 'yan uwana kanikawa akan mu ba da gudunmawa, abinda Allah ya hore muna, mai biyar mai goma, a taimaka a ci gaba da wannan gyaran hanyar da ake yi. Kai ko da baka da abin da zaka taimaka, kai pushing wannan bidiyon, kai sharing na wannan bidiyon, kila wani wanda yake da abin da zai taimaka zai iya gani kuma ya bada nashi gudunmawan. In dai a arewa kake, duk wani abu da ya fito daga kudu zai tafi arewa, in dai a trailer ne, mafi mafi yawansu ta wannan hanyar suke biyowa suna zuwa arewacin Najeriya. Yanzu hanyar ta lalace, fama ake yi. Wani lokaci kai a matsayinka na bakanike, kana can gida kana aiki, maybe a Kano kake, kana ma wani gyaran mota, motar shi ta lalace a wurin, kuma ya fi son sai kai ka zo ka gyara. Saboda rashin kyawun hanyar nan motar ta lalace, ya ce dole ka bi abin da kake ka zo inda yake ka gyara mashi. To me zai hana mu ba da gudunmawa a gyara hanyar, motocin su daina lalacewa a nan, a bari sai an kai can a gyara? Wannan shawara ne kyauta na kawo. Akan ce idan za ka yi nuni da mutane su yi abin alkhairi, a fara gani a kanka. Ƙungiyarmu na AMTA ta ba da gudunmawar ₦120,000 a wannan harkar na gyaran hanya da ake yi. Sannan kuma ina kira ga membobin ƙungiyar da ma wa'anda ba sa bin ƙungiyar, kai bakanike ne ko kai direba ne, kai ko kai wanda ake ɗauko ma kaya ne daga kudu zuwa arewa, kai ko ma baka da mu'amala da wannan abun, in dai kai ɗan arewa ne, yana da kyau ka bada gudunmawa akan wannan gyaran hanyar. Mafi yawancin abubuwan da muke consuming wanda suke shigowa daga kudu, ta wannan hanyar suke biyowa, ta biyo sannan ta zo arewa. Gwamnati ta ƙi gyara mana hanyar. Me zai hana mu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu zo mu yi bakin gwargwadonmu? Idan muka yi wannan, gwamnati ma za ta iya jin kunya idan ta ga an fara yi, ita ma ta taso ta ci gaba da yi. Dan aiki ne wanda aka wakilta ta ta yi. Aikin kula da lafiyan jama'a, hanyar jama'a, muhalli, duka aikin gwamnati ne. Amma tunda ba su yi ba, sun yi alkawali za su yi, ba su yi ba, mu mu fara, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ci gaba da yi. Idan suka ga muna yi, kunya ma ya isa ya sa su dawo su ci gaba da yi. Ga duk wanda yake so ya bada gudunmawa, ga account number nan na sa muku. Wannan shine account ɗin da ake saka gudunmawan da ake bayarwa na wannan harkan gyaran hanyar. Idan baka da abin taimakawa, kai sharing na wannan bidiyon, shi ma sadaka ne. Ina ma kowa da kowa fata alkhairi, Allah ya samu dace.